Hankalin al'ummar Sokoto ya fara tashi na ƙauyukan inda ake fama da ta'addanci, yayin da yanzu haka suka yanke shawarar fara ɗaukar iyalan 'yan ta'addan da suke musu ta'addanci. Wanda an ɗauki waɗansu kimanin mutane guda bakwai yanda suke cikin gonarsu tsaka da aiki, wanda aka je 'yan ta'addan suka kwashe su. Wanda ka bisani su ma kansu iyalan waɗanda aka kwasa ɗin suka je su ma suka kwashe iyalan waɗanda aka kwashewa, ma'ana dai an kwashe iyalan 'yan ta'adda mutum biyu. An kwashe matan 'yan ta'adda guda biyu tare da yaƙinin cewa matansu ne da kuma tabbaci akan hakan. Wanda ko da aka tambayi waɗanda suka kwashe wannan iyalai na 'yan ta'adda akan cewa sai an sako masu nasu, su ma za su saki iyalan nasu, sun tabbatar da cewa eh, lallai iyalansu ne, duba da duk sun san 'yan ta'addan da suke aikata ta'addanci. An kuma san a inda suke, an kuma san menene su waye, tunda sun ce da tare duk ake harƙalla da kuma rayuwa a tare. Su dai kuma a daga bisani da ake rayuwar a tare ya zo ya kasance sun zo sun koma maƙiyansu, sun koma mugaye. To ana cikin hakan ne sai kuma wani faifan bidiyo ya fita sabo na Bello Turji da kuma shahararren malamin nan wato dai Murtala. Wanda Murtala Asada ya tabbatar da cewa Bello Turji ya yi nadama, wanda ya wallafa bidiyon nasa a shafinsa na Facebook. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu yau da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu yau da kullum. Hakika yau yau ɗin nan 'yan ta'adda su ma sun fara shiga ha'ulayi a dangane da al'ummar da suke kwashewa iyalai, wanda yanzu ta kai ta kawo da asirinsu ya fara tonuwa, wanda yanzu haka su ma sun kwashe iyalan 'yan ta'adda guda biyu, wanda suka tabbatar da cewa 'yan ta'addan su ma sun kwashe masu mutane ne kimanin mutum bakwai yayin da suke tsaka da aiki a cikin gonakinsu, wanda suka kwashe mutum biyar maza, mutum biyu mata. Wanda daga bisani ɗaya daga cikinsu Allah ya taimake shi ya samu ya kuɓuta ya dawo. Mun samu cikakken rahoto daga bakin ɗan uwan waɗanda aka kama ɗin, wanda suka ce su ma suna nan suna jira suna kuma dako sai ga matan waɗanda suka yi wannan aika-aika, wanda suka ce nan take su ma suka yi awon gaba da su. Wanda an musu tambaya cewa sun tabbatar da cewa waɗannan mata da suka kwasa matan 'yan ta'addan ne, kuma suna da wata shaida ko alama wacce za ta gwada haka. Sun tabbatar da cewa eh, suna da shaida ko alama wacce za ta gwada haka, duba da cewar dukkanin 'yan ta'addan da suke ta'addanci a yankin nasu sun tabbatar da cewa sun san su, haka zalika da tare ake rayuwa da su, wanda ka bisani suka rikida suka koma 'yan ta'adda makiya ƙasar Najeriya, wanda suka koma makiyansu kuma ta ƙarfi da yaji. Wanda ya ce to a yanzu haka yanzu sun fara ne da kwashe iyalan su ma 'yan ta'addan, wanda domin su ma su ji babu daɗi. Kuma sun bayyana sun ce domin tabbatar da cewa matansu ne ba sun kira su lokacin suna hannunsu suka yi waya da matan nasu. Haka zalika kuma suka yi waya da waɗanda suka kwashe matan nasu, suka tabbatar masu da cewa sai sun sako masu a waɗanda suka kama masu sannan za su saki matan nasu. Su dai har yanzu 'yan ta'addan ba su sake cewa komai ba a dangane da wannan lamari, wanda sun ja bakinsu sun yi shiru kawai dai tunda suka yi waya da matan nasu ba su sake cewa uffan ba. Wanda kuma su kansu waɗanda suka kama 'yan matan 'yan ta'addan suka tabbatar da cewa hakika ya kasance sun kama matan 'yan ta'addan ne ba komai ba sai dan yanayin yanda suka taɓa kama musu a mutane, su ma suka je suka kame shanunsu, kuma a daga bisani suka zo suka saki shanun nasu. Lalle babu shakka idan dai har ana yin irin wannan to lalle 'yan ta'addan za su kuka da kansu, za su daina duk irin abin da suke aikatawa a cikin wannan yanki. Wanda suka ce sun nuna sun damu da shanunsu ma a lokacin da aka kama shanunsu, ballantana kuma matansu. Lalle dole za su damu da matansu wajen ganin cewa sun zo sun karɓi matan nasu sun kuma su kuma sakin masu nasu iyalan. Wanda ko hakan bata faru ba to su san cewa su da iyalansu har abada su ma. Yanda mai tambayar yake musu tambaya, sun tabbatar da cewa ba za su taɓa sakin matan 'yan ta'addan ba har sai an saka musu su ma al'ummar da aka kama musu, domin sun ce mutum bai fi mutum ba kuma rai bai fi rai ba, idan aka kashe musu su ma kuma za su kashe, babu jira babu kuma gudu babu ja da baya. Wannan shine tabbacin abin da muka samu. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci mun tabbatar da cewa su kansu 'yan ta'addan duk da suke ta'addanci suna yi ne sakamakon yanayin yadda ya kasance. Sun tabbatar da cewa babu wani abu da za a iya riƙe masu, amma a yanzu haka da al'umma suka fara yin dabara wajen kamo iyalan waɗanda suka yi ta'addancin su ma domin su riƙe, to fa lalle babu shakka sun fara shiga taitayin su.
Lalle babu shakka a yanzu dai ana yin addu'a haɗe da sa ran ganin cewa za su sako wa'annan mutum shida da suka kama, wanda mutum bakwai suka kama, guda ɗaya samu ya kuɓuta. Amma a daidai wannan lokaci ya kasance kuma a wani ɓangare guda ɗaya Murtala Asada ya saki wani sabon faifan a bidiyo, ko kuma mu ce sabon sauti, a dangane da shafin sa na Facebook, wanda bai bayyana cewa ga ɗan ta'addan da ya tura mai ba. Amma dai mutane da dama suna tunanin cewa Bello Turji ne, domin an san da cewa shi da Bello Turji suke rigima, wanda a yanzu haka ake tunanin cewa Bello Turji ne nan mutumin da ya tura mai wannan a faifan sauti, da cewar kuma ya tuba kuma ya bi Allah kuma ya ji irin wa'azin da yake yi masa, wanda a yanzu haka Bello Turjin ya bayyana wannan lamari. Wanda faruwar wannan lamari ne da kuma wannan faifan sautin da aka saki, Murtala Asada ya saki, aka tabbatar da cewa lalle babu shakka Bello Turji shine wanda zai iya sakin wannan bidiyo, duba da yanayin yadda ya kasance. Ya kasance Bello a Murtala Asada 'yan kwanakin nan suna yawan rigima da shi, wanda kuma Murtala Asada yake yawan ɗora bidiyoyin Bello Turji haɗe da cewa in ya isa ya bayyana kansa. Wanda a daidai wannan lokaci dai Bello Turji ya rasa inda zai sa kansa, wanda kuma an tabbatar da cewa Bello Turji ya ruɗe a wannan lokaci, don haka shine mutumin da zai iya a turawa Murtala Asada wannan bidiyo, wanda a cikin sautin za mu ji yanayin yadda Bello Turjin yake cewa ya tuba, ya bi Allah, ya bi ma'aiki, haka zalika ya ji wa'azin da shi kansa ya yi masa Murtala Asada, don haka ya yi haƙuri a zauna daidai, a zauna lafiya. Abinda shi Bello Turji yake bayyanawa kenan. A tunanin masu tunani duk suna ganin cewa Bello Turji ne, duba da shi da Murtala Asada su ne mutanen da suke samun matsala tsakaninsu. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci Murtala Asadan ya tabbatar da cewa shi bai ce Bello Turji ba ne, sai dai kawai ya ɗora sautin a jikin bidiyon kuma ya ce to fa, kawai iya abin da ya faɗa kenan a shafin nasa na Facebook, wanda kuma ya ɗauko hoton Bello Turji ya sa, ya ce Najeriya kenan, wanda hakan yake nuni da cewa ta iya yiwuwa lalle babu shakka Bello Turjin ne. Waɗansu kuma sukan cewa ba Bello Turji ba ne, muryar ba ta daidai ta Bello Turji ba, saboda yanayin yadda ake neman yafiyar da kuma alfarma. Bello Turji ba zai iya yin haka ba, saboda duk irin cika bakin da yawa Murtala Asada ba lallai iya wannan lamari ba. Sai dai mutane da dama na cewa rahin kunyar Bello Turji ta fi ƙarfin maye haka, saboda yanayin yadda ya gano cewa ba shi da wani sha, gwara kawai ya zo ya bi Allah, ya bi ma'aiki, ya bi Murtala Asada, ya kuma daina aikata abin da yake aikatawa. Akan hakan ake tare da Bello Turji. Haka zalika ake tunanin Bello Turjin yana neman yafiya ne, wanda kuma waɗansu mutanen suke cewa idan ya nemi yafiya a yafe masa, waɗansu kuma suke cewa da rayukan da ya kashe babu wata yafiya da za a yi masa. To a yanzu dai har yanzu al'amuran suna nan suna ƙasa suna dabo a yanzu. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahotannin da muke ɗauke da su a yau a dangane da harkar ta'addancin da ake kukkullawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV, jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.